Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 36. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Moon tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Rumana ke cewa Raihana, "Raihana, ban yi zaton haka daga gare ki ba. Me kike tunanin kin aikata jiya? Sai ka ce wata yarinyar ƙauye ko wadda bata karatu ba? To idan ma saboda ni kika yi, baki burge ni ba wallahi ko kaɗan." Da sauri ta ƙaraso gaban Rumana tana kama hannunta. "Haba Sisi, Sisin ki ce fa." Katse ta yi ta hanyar cewa, "Ba ruwana da wata Sisi. Farin cikin mijina kaɗai na sani." Ƙwalla ta tari idanun Raihana. Tun yanzu yaya Rayyan ya shiga tsakanin ƙaunar mu kenan. Wani tausayin Raihana ya kama Rumana. Ta sani da cewa dukkansu suna ƙaunar juna. Kawai dukkansu suna hakan ne don ƙoƙarin faranta mata. Kuma tana jin za ta yi duk mai yiwuwa don ba wa kowa haƙƙi da farin ciki gwargwadon iyawarta. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku bani aron kunnuwanku domin jin ci gaban wannan labari. Sake dakewa ta yi sannan ta ce, "Babu ruwan mijina, bai shiga tsakaninmu da ke ba, kike son raba tsakanin ɗaya da biyu. Ina son na ga Sisina tana rayuwa irin ta cikakkiyar matar aure cikin gidan mijinta. Ina son na ga Rayyan ya rasa gane wadda tafi iya kula da son shi tsakaninmu. Ina son na ga Sisina ta zama cikakkiyar matar aure kamar kowace mace cikin gidan Rumana 'yar uwarta tare da mijinta." Rehana ta tambaye ta tana buɗe idanuwanta kan na Rumana. Kai ta gyaɗa cike da tabbatarwa. "Eh, idan kuma kika ki, ban taɓa kai ƙarar ki batun da muke, amma wannan karan zan kai ƙarar ki gaban Hajja Yakulu, gaban Hajiya Babba, kai har gaban Abba da Daɗi ma. Na rantse kuma tsaf zan aikata hakan, kar ki ɗauka da wasa nake. Saboda haka ki shirya, daga yau zaki amsa sunanki na amarya kuma matar gida." Bata kai ga furta komai ba, muryar Islaha ta cika dodon kunnensu tana kiran Rumana. Ta shigo falon sanye da kayan bacci tana haki na gudun da ta yi. Ta yi turus tana duban Rehana, sai kuma ta kwasa da gudu ta gurinta. Duk da yanayin da take ciki, hakan bai hana ta caɓe yarinyar ba, fuskarsa kunshe da murmushi. Tana bala'in son yarinyar, tana jin kamar Rumana. "Mamma, a gidanmu yau kika kwana?" Kai ta gyaɗa mata tana murmushi tare da shafa gashin kanta. "Ita ma ta dawo gidanku, ta zama 'yar gidanku," in ji Rumana. Yi Islaha ta faɗa cikin murna. "Da gaske mamma, a nan zaki dinga kwana ke ma? Nan ne ɗakin ki?" Kai ta sake kaɗa mata. Rumana ta sake matsowa inda suke. "Amma ki ce mata ta so daɗin ki, kin ji?" Sai ta dubi Raihana ta kwaɓe fuska. "Mamma, ba kya son daɗi na? Daɗi na na da kirki fa mamma. Zai dinga siya mana chocolate da ice cream, yana kai mu yawo. Don Allah ki ce kina son daɗi na." Hararar Rumana Raihana ta yi, irin hararar zaki haɗa ni da ɗiyata kenan. "Ina son daɗin Islaha." Dariya yarinya ta saki tare da yi wa Rayhana kiss a kuma tana cewa, "Zan gaya wa daɗi, na san zai sai miki chocolate." Tare suka yi breakfast dukkansu, sannan Rumana ta fice ta bar su nan ɗin. Dubawa take ko Rayyan ɗin ya tashi. Sosai Rayhana ta dinga biye wa Islahan, sai ta ji damuwarta cikin kaso 100 babu 50. Sai fargaba da take shiga duk sanda ta tuna maganar su da Rumana. Ta san tsaf za ta iya gaya wa mutanen da ta lissafo ɗin. Ta san kuwa in dai hakan ta faru, kashinta ya bushe. Don babu mai ganin laifin Rayyan cikinsu sai nata. Me ya kamata ta yi? Ita ta yi wa Islahan wanka, ta shirya ta tsaf tare da yi mata kwalliya. Yarinyar ta yi kyau, kamar ta da mamanta ta sake fitowa. Ta samu baƙi ba laifi waɗanda suka kai ta har wajen la'asar, sannan suka tsagaita. Gidan ta sake gyarawa inda ya ɗan ɓaci, sannan ta sake turare shi da turaren wuta, kana ta zauna kallo ita da Islaha. Ƙarfe 6 ruwan ta turo ƙofar falon haɗi da sallama. Ta yi kyau cikin ɗinkin atamfa, riga da siket wadda ta yi mata cas a jikinta. Makeup ne sosai a fuskarta. Ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun nata tana duban Rehana. "A zaune kike kenan?" Ta mata tambayar tana duban ta ganin ba wani shiri da take. "Eh wallahi," Rehana ta bata amsa ba tare da nuna ta gane me take nufi ba. "Islaha na zo ɗauka to. Oya mu je a sake wanka. Daɗi ya kusa dawowa," ta faɗa tana miƙa Islaha hannu. "Oh, tafiya za ku yi ku bar ni?" Ta wayoyo ta dube ta. "Amma dai baki manta magana da muka yi ba ɗazu?" Taɓe baki Rehana ta yi sanin ta ce, "Oho, to sai me?" Murmushi ta yi ta ce, "Za ki gani ne." Ta fita tana sake cewa, "Sai kin zo cin dinner. Ban ce ki girki ba." Ci gaba ta yi da kallonta, sai dai hankalinta na kan Rumana. Ba ta so ko ɗaya ta yi wani abu da zai so saran ‘yar uwar tata, amma tana ganin dole ta saba wa tsarin Rumana saboda Tana jin nauyin bin tsarin nata yadda take so. Bata tashi daga kallon ba sai ta ga an kusa kiran sallah magariba. Toilet ta shiga ta haɗa ruwan wanka ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya cikin wani material lemon green mai sulɓi, ɗinkin na yau da kullum, doguwar riga. Mai kawai ta shafa da fauda, sai man leɓe. Ta ɗaure jelar ƙananan kitsanta da aka mata daga Maiduguri da wani ɗan madaidaicin ribbon orange. Ta sake shafe jikinta da humra, sannan ta wuce kan abin sallarta ta tada sallah. Kai tsaye ɓangaren Rumana ya wuce, wanda sai da ya yi knocking wajen sau biyar abin da bai taɓa ba sannan ta buɗe ƙofar falon nata. Tana ɗauke da Islaha a kafaɗarta wadda ta mata kwalliya ita ma kamar yadda suka saba, cikin riga da wando farare duka. Idanun shi cikin nata, ya miƙa hannu ya amshi Islaha da ke ƙoƙarin sauka daga jikin mamanta zuwa babanta, tana cewa, "Oyoyo Daddy." Yana faɗin, "Daddy's girl, kin yi kyau." Ya kissing kumatunta, sannan ya mai da dubansa ga Rumana wadda ta tsare ƙofar shiga falon. "Yau kuma sai na roƙi a bani hanya ne, madam?" Gira ta ɗaga mishi tana murmushi, hannayenta harɗa a ƙirji. "Mu je sashenka, yau can zaka sauka." Ya yi ɗan jim, sannan shi ma ya ɗaga girarsa duka biyun ya ce, "To, yau kuma?" Ita ma sake ɗaga masa girar ta ce, "Yes," tana ƙoƙarin amsar Islaha daga hannun shi tare da cewa, "Taho ki bar Daddy ya huta, kin ga ya gaji." Ƙememe ta ƙi yarda ta zo gurin shi, hakan ya sanya ya ce ta rabu da ita. Suka wuce suka jera zuwa sashen nasa. A falo ya ajiye Islaha bayan Rumana ta kunna mata cartoon a tashar MBC 3, sannan suka wuce bedroom ta haɗa masa ruwan wanka ya kintsa, sannan ya fita sallah magariba. Bai dawo ba sai da aka idar da isha'i. Ya tadda su a falo tana taya Islaha kallon cartoon ɗin. Zama ya kusa da Islaha, ta dawo jikinsa ta kwanta. Ya kalli sashen da Rumana take yana shafa jikinsa da hannu ɗaya. "Madam, yunwa nake ji, na ga alamar yau komai ma sai na roƙa." Miƙewa ta tana dubansa. "Okay, ba ni minti 2." Ya bi ta da kallo san take ficewa ba tare da ya ce komai ba. Kan kujera ta same ta a kwance tana amsa waya. Shigowarta ya sanya ta katse wayar, ta miƙe daga kwanciyar, fuskar ta kunshe da murmushi. "Amarya, ki taso mu je mu ci abinci." Tsaki Rehana ta yi tana harara. "Amaryarwa? Kada ki sake wani ce min amarya wallahi, matuƙar ba so kike mi faɗa ba." "Faɗa kuma na nawa?" Rumana ta faɗa tana mele baki. San bata kawo Rayyan na gurin ba don bata shigowarsa ba. Hakan ya sanya ba musu ta miƙe ba tare da ta damu da yafa ko da mayafi ba, ta bi bayan Rumana. Ɓangaren da ta ga suna shiga ne ya sanya ta tsayawa turus ta dubi Rumana. "Ina kuma za mu haka?" ta tambaye ta. Shiru ta mata tare da ci gaba da tafiyar. Juyawa ta yi da niyyar komawa ta ji an riƙo hannunta. Waiwayowa ta yi sai suka haɗa ido da Rumana. Wani irin fushi da ɓacin rai da bata taɓa gani ba ta hango a idanunta. Sai jikinta ya yi sanyi, ta kau da kai daga kallonta. "Zan iya jure komai amma banda cin fuska ko wulaƙanci wa mijina. Zan kuma iya miki uzuri kan komai banda taka doka da iyakokin Allah." Ta saki hannunta ta yi gaba. Binta ta yi da kallo, sannan daga bisani ta bi bayan ta jiki a sanyaye. A hankali ta ɗaga idanta bayan shigar su falon. Yana zaune gefen Islaha, ya buɗe mata cheesy yana miƙa mata, tana karɓa tana ci. Ganin suna ƙoƙarin haɗa ido ya sanya ta kau da kai. Bai yi tsammanin ganin ta ba sam, hakan ya sanya masa wani yanayi lokaci guda ya mamaye shi saboda ganin da ya mata na rashin zato. Sai ya mai da kallonsa kan Rumana yana jifanta da wani kallo. Kin duban shi ta yi face ɗauke kai da ta yi cikin basarwa, san ta ce, "Sai ku tashi mu ci abincin tunda kowa ya hallara," ta faɗi tana miƙewar. Ta saitin Rehana ta bi, tana sanar ta take mata kafa tare da cewa can ƙasa cikin raɗa, "Allah ya sauwaƙe miki tunda ko gaisuwa baki iya ba." Da sauri ta ɗaga kai ta cilla mata rara. "Eh ɗin ban iya ba," ta gaya mata tare da murguɗa baki. Sharaf kan idon Rayyan ya bi ɗan ƙaramin bakin nata da kallo. Ya manta kwana nawa rabon da ya ganta ɗin, sai ya ga kamar an sake sauya ta. Sanyinta ya sake daɗuwa, yanayinta da komai nata ya sauya. Kanta na kallon can wani sashe tana tafiya zuwa dining ɗin, ta ce da shi cikin haɗa rai, "Barka da yamma." Banza ya yi da ita kamar bai ji ta ba, sai da ya zo setin bayanta sannan ya furta shi ma can ƙasa, "Na fi ƙarfin irin wannan gaisuwar, ki riƙe kayanki." Sai ta taɓe baki cikin ranta ta ce, "Ka hutar da ni." Ta bar maganar tasa ta ruwa ba tare da Rumana ta ankara da abin da ya faru ba. Tamkar kurame haka suke zama kan tebul ɗin. Rumana da Islaha kawai ke kara ɗinsu. Kallonsu kawai take yi don ta gama shirya tsiyar da za ta musu. Haka suka kammala cin abinci. Ita ta soma miƙewa jin garin ya fara ƙugin hadari, wanda dama kwanan su biyu.
Yana haɗuwa a sama ba a samu ruwa ba. Ta ɗauki Islaha tana faɗin, "Oya, mu je na sauya miki kaya, duk kin ɓata kayanki. Shi yasa ba na son saka miki fararen kaya wallahi." "Ni Mommy, ban gama kallon cartoon ɗin ba, kuma mamma ma ta ce za ta taya ni kallo. Mu je in canza miki sai mu dawo. Ni ma hira nake so mu yi da Daddy." Dukkansu babu wanda ya fahimci manufarta, sai ya tafi ce gurin ya zama sai su biyu. Sai ita ma ta ture kujerarta bayan ta miƙe ta sauka daga wajen cin abincin, ta yi ƙofar ficewa daga falon. Wasa gaske sau uku tana murɗa handle ɗin ƙofar, ta ƙi buɗuwa. Iya ƙarfinta ta sake murɗawa, amma ina. Sai da ta kalla sosai ta lura da key aka rufe ƙofar. Tunin jikinta ya bata abin da Rumana ta aikata, sai ta saki ƙofar ta koma kan kujerar da ke daura da bakin ƙofar ta zauna, jikinta a mace. Bata san meye mafita ba, me za ta aikata, me yasa Rumana ta mata haka? Ta san girman abin da ta aikata mata kuwa? San ba za ta iya ɗaukan abin kunya ba, dole ta samu hanyar ficewa. Babban tashin hankalinta ma wayarta a ɓangarenta ta bar ta, balle ta kira Rumana. Yana daga gun dining ɗin ya fuskanci me ke faruwa, bai tanka mata ba har ya kammala ya miƙe ya shiga bedroom a nutse. Idanunta suka sauka kan wayar shi, ta miƙa hannu ta ɗauka. Cikin sauri ta duba namba ɗin Rumana da sunan da ya yi mata saving, "My Angel". Ta danna kira. Jiki babu kwari ta sauke wayar a kunnenta. Banda amsar da kamfanin waya suka bata na cewa wayar a kashe take, sai ta mai da wayar muhallinta daidai lokacin da ya sake fitowa daga bedroom din sanye da kayan bacci na maza launin ruwan madara mai haske da ɗigo-ɗigon orange a jiki, hannunsa ɗauke da kwalin fresh milk da kofin glass. Kallonta ya yi sannan ya mai da idonsa kan wayar tasa. Bai ce mata komai ba, ya sanya hannu ya ɗauki wayar tasa sannan ya wuce can gefe kan wani ɗan ƙaramin tebul da aka tanada mai kyau da tsari, wanda aka shirya masa littafai da takardu, sai system guda biyu da ke jone jikin socket. Da alama gun ya tanade shi ne don yin wasu aikace-aikacensa na ofis. Ta gefen ido take satar kallonsa, hankalinta a jagule. Ya haye kan kujerar da take mahaɗin tebul ɗin, ya kunna system ɗin tare da zuba mata ido, yana jira ta gama daidaituwa. Madararsa ya tsiyaya cikin kwaf ya fara kurɓa hankalinsa kwance. Wani haushi ya turnuƙe ta, wato shi ko a jikinsa ma baya tunanin kallon da Sisi za ta musu gobe da safe. Ba zai yi wani yunkuri na buɗe mata ƙofar ba bare ta fita. Hasali ma ya nuna kamar bai san me ke faruwa ba. Ta rintse idonta, zuciyarta na bugawa kaɗan kaɗan. Ƙamshin turarensa ya dinga hijira daga inda yake zaune zuwa inda take zaune, ya buwaye hancinta. Sannan a hankali yayyafi mai ɗan ƙarfi ya soma sauka haɗe da iska mai sanyi, wanda sanyin ya cakuɗu da sanyin AC ɗin da ke falon ya dinga ratsa ta. Tilasta kwashe ƙafafunta daga saman tiles ɗin ta maida kan kujera saboda yadda sanyin ke ratsa mata ƙasusuwa tare da curewa guri guda. Bayan ta cire ɗan kwalin kanta, ta lulluɓe jikinta, tana ci gaba da satar kallon shi ta gefen ido, tana addu'ar Allah ya sa ya tashi ya gwada buɗe ƙofar. Ci gaba ta yi da satar kallon shi, sai dai ko kusa bata ga alamun zai tashin ba. Aikinsa ma ya shiga yi cikin kwamfuta ɗin. Sai zuciyarta ta karye, hawaye ya balle mata ganin da gaske kwanan ɗakin za ta yi. Ta dinga share hawayenta da gefen ɗan kwali, tana tunanin da wani ido za ta kalli Rumana gobe, duk da ita ta janyo komai, ita ce sila. Kusan hankalinsa gida biyu ya kasu. Sau kusan biyar shi ma yana satar kallonta ba tare da ta lura ba. Wani sashe can na gefen zuciyarsa yake jin wani nauyi na sauka, wani nishaɗi na ratsa shi. Yau gashi shi da Raihana a matsayin miji da mata. Abu ɗaya zuwa biyu ke masa burki ya ji mizanin farin ciki ya ragu a ransa. Na farko, yadda Raihana ta juya masoyayyarsa baya. Na biyu kuma, yakan ji kamar ya dawo da hannun agogo baya ya shafe kaddarar auren Raihana da Ammar. Hannunsa ya harɗe kan ƙirjinsa, ya zuba mata ido daga inda yake din yana kallonta. Bayan awanni kusan 3 da ya shafe kan kwamfuta din yana aikin tsara bikin buɗe katafaren kamfaninsa irinsa na farko a arewa. Ta daina mutsumutsun da take, ta gaji ne ko kuma bacci ne ya kwashe ta, bai sani ba. Zuwa lokacin ruwan sama da ke sauka ya ƙara ƙarfi, sanyin garin da ni'imarsa sun daɗu. Ya mai da idonsa kan kwamfuta ɗin ya kashe ta bayan ya adana komai ya riƙe. A hankali ya dinga takawa har inda take kwance, yana ci gaba da kallon doguwar fuskarta wanda baccin da take ya ƙara mata kyau. Baya ga ɗan kwalinta da ya zame.
Yiri-yirin kitsanta ya fito tar, sai ya tsugunna a gabanta dab da ita har yana shakar numfashinta da ke fita a hankali. Wani son ta ke ƙara fusgarsa, zuciyarsa na sake narkewa. Bai san ya yi kewarta fiye da kima ba sai yanzu da yake zaune dab da ita. Ya sanya hannunsa a hankali yana shafa gefen fuskarta. Motsin da ta ɗanyi ne ya sanya shi saurin janye hannunsa. Ta ɗan gyara kanta kaɗan, sannan ta ci gaba da barcinta ba tare da ta san me ke faruwa ba. A hankali ya miƙe ganin ta ci gaba da baccin, sai ya zuba hannayensa cikin aljihun wandon kayan barcinsa yana dubanta tare da tunanin ya zai yi mata. Ba zai iya barinta ta kwana a nan ba ko don sanyin da garin ya yi. Sai ya wuce gun makunnin esin ya kashe duk har zuwa ta can cikin ɗakin. Cikin toilet ya shiga ya brush, ya ɗaura alwala kamar yadda ya saba yi, ya shafa'i da wuturi wadda dama mafi yawancin lokuta sai zai kwanta yake yin ta. Sannan ya dawo ya kashe duka wasu ƙwayaye da ke falon, ya sake dawowa inda take. Hannunsa ya sanya ya ɗauki ta cak bayan ya tsaya yana dubanta. Juyi kawai ta ɗanyi ta ci gaba da barcinta ganin bata sake motsi ba. Saman gadon ya shimfiɗe ta yana ƙoƙarin tashi, ɗan zip ɗin gaban rigarta ya maƙale jikin maɗaurin rigarsa. Ya sake sunkuyawa sosai don cirewa. Cikin rashin tsammani ta farka a firgice, wanda hakan ya sanya ya faɗi kanta baki ɗaya. Kiciniyar ture shi ta fara yi, ƙirjinta na bugawa. Cikin muryar fushi ba tare da ta daina yunkurin ture shi ɗin ba ta so faɗin, "Malam, me haka? Ɗaga ni." Idanu ya zuba mata gani ya take yi sai ka ce wani kwartanta. Ran shi ya ɗan ɓaci, sai ya ci gaba da kallon nata ba tare da ya tashi ɗin ba, yayin da ta ci gaba da ƙoƙarin ture shi amma ta kasa, ya aza mata nauyinsa baki ɗaya. "Haka kika yi wa mijinki na baya, ko ni kaɗai kika raina?" Ya tambaye ta idanunsa cikin nata cike fal da kishi. Sai ta dube shi ita ma, burinta kawai ta masa abin da zai ji haushi. "Ina ruwanka da wannan? Ko ba haka ne masa ba, ai shi ina son sa ne, ba cushe ba ne." Wani ɗan banzan kishi ya sake kama shi, zuciyar 'yan maza ta motsa, take idanunsa suka sauya launi. A lokacin ji yake da ya halatta ya kawar da wani, amma zai fara nemowa ya kawar. Yana jin ya masa illa sosai har cikin zuciyarsa. Mutum ne shi mai azabar kishi ƙwarai da gaske. Suka haɗa ido, da sauri ta janye nata idon, gabanta na faɗuwa. Nadamar furucin na son kama ta, sai dai ba ta so ta yi a lokacin har ya fahimta. A zafafe ya sake ɗora mata nauyinsa baki ɗaya, ya kama fuskarta da tafin hannayensa biyu, sai tashi har suna musayar numfashi. "Mu ma da ba a so za mu karɓa da ƙarfi. Idan ya so sai ki zauna ki yi lissafi ki bambance tsakanin aya da tsakuwa." Ya ƙarashe maganar yana sanya hannunsa gaban rigarta ya kama zip ɗinta. Kafin ta yi wani yunƙuri ya janye shi ya zuge shi har ƙasa, wanda har sai da ƙarfen zip ɗin ya fice baki ɗaya. Kicikicin kwatar kanta ta shiga yi yayin da shi kuma ya nuna mata da bambanci. Duk da haka bata karaya ba, bakinta bai mutu ba, har sai da ya kame bakin nata baki ɗaya ya hana ta damar furta komai. Bata tashi nadama ba sai lokacin da na sanin furucinta bata kamata ba sai a lokacin. Tabbas Rayyan kule yake kuma daidai yake da ya nuna mata kuranta. Hawaye ne suka soma zuriya a fuskarta. Zuwa lokacin bata da wani saurin ƙarfin komai. Sai da ya gama gajiyar mata da duk wata gaba da ke jikinta sannan ya sake mata baki. Cike da tsoro da dana sani ta fara roƙarsa kafin ya mata mai gaba ɗaya. Tsuwar irin tsoronsa da bata taɓa ji ba ya dinga shigarta, ganin yadda ya sauya mata baki ɗaya kamar ba Rayyan ɗin da ta sani ba. Yaya Rayyan ɗinsu cikin ƙanƙanin mintuna ya sauya mata. Sai dai ina ta makaro. Cikin zafi da son ladabtarwa ya soma magana, daga baya ya juya ya zame masa wani irin tsumammen shauƙi. Shauƙi ne da ɗaɗɗe da ya jima dankare cikin zuciyarsa wanda yau ta takalo shi. San bai ma fahimci yaran da take magana da shi ba, burin da ya sa a gaba kawai yake son cimma. Ko ɗaya bai taɓa kawo ta cikin wani sahu ba baya ga wadda ta taɓa yin aure. Hakan ya sanya kai tsaye ya fara aiwatar da nufinsa a matsayinta na wadda yake zaton ta san komai. Kuka take masa irin wanda bata taɓa yin sa ba. Rana ta farko da ta fara raina kanta da wayanta ma baki ɗaya. Babu kalar sunan da bata kira shi da shi ba. A hankali ya dinga rage kaifin duk abin da ya tanadar mata, yana mai da natsuwa jikinsa baya da ya fahimci wane matsayi Raihana take kai. Duk da haka ta ji jiki iyaka, kuka take har da majina. Mamaki ne fal zuciyarsa. Ta yaya hakan ta faru? Ya aka yi haka ta kasance? Da gaske ne? Da gaske ne shine mutum na farko da ya karɓi mutuncin Raihana? Da gaske shine mutum na farko cikin rayuwarta? To me hakan ke nufi? Kawai sai ya zaman dirshan saman gado.
Bayan ya jingina bayansa a fuskar gadon, ya janyo ta jikinsa ya matse tsam. Ba ta da wani sauran ƙwari a jikinta, hakan ya sanya ta ba ta yi wani yunƙuri ba. Kanshi ya ɗaga sama yana kiran sunayen Allah tare da yi masa kirari. Tabbas Allah kana suna. Ubangiji, na gode maka da kyautar da kai min. Na gode maka da tsare min matata da kai. Haka ya dinga faɗa kamar wani zautacce. Bai san ƙwalla yake fitarwa ba sai da hawayen ya gangara zuwa kunnensa. Ya tabbata Allah ne ya dubi irin kishin da yake da shi ya bashi waraka. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara lallashinta. Da baki zai lallashe ta ko da me? Kallon ta yake yana shafa kanta, duk da ta kifa fuskarta ta ƙi dubansa. Azabar da take ji ne kawai ya ishe ta. Ga wani haushin Rayyan ɗin da tsoronsa da ya rufe ta. Ji take kamar ta tashi ta falle da gudu. Gani take kamar zai sake yi mata wani abun ne. Da za ta iya gaya masa da ya barta kada ya sake rabar jikinta. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin yadda gidan Raihana zai ci gaba da kasancewa.